Muna aiki da constitution. Idan abin da muka yi, don mun riga mun yi, if it is an offense, it is already committed. Therefore, we should be prosecuted under a court of justice. Abin da muke cewa kenan. Idan sallar Juma'a ƙarfe 10 laifi ce, muna cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, mun riga mun yi wannan sallar Juma'ar. Kenan yanzu ba ana maganar abin da za a yi ba, ana maganar an riga an yi. To tun da an yi, sai a kama mu a kai mu kotu, a yi arraigning ɗinmu, a gabatar da mu before a court of justice, a gaban kotu, a karanta mana cewa ka yi sallar Juma'a ƙarfe 10 saboda ya saba constitution na Najeriya ɓangare kaza. A gaya mana, sai a ce saboda gwamnati ta ce a rinka yin sallar Juma'a ƙarfe kaza, kai kuma ka yi kaza. Muna jiran kwamishinan 'yan sanda da shugaban 'yan sanda na ƙasa, muna jiran su yi haka, domin ita sallar Juma'a ƙarfe 9 ko 10 ko 11 ko 12, aƙalla yau mun kai shekaru 15 muna yi, ba a taɓa tashin hankali ba, ba a taɓa tashin hankali ba. Abin da muke cewa, me ya kawo yanzu mai martaba sarki ya shigo? Amma siyasa ce ta cewa Albani yana kai gwauro yana kai mari na ana so Izala ta haɗu. Daga nan sai a ce 'yan ɗariƙa kuma ku zo ku watsar da abin da kuke ba daidai ba, a haɗu. Don Izalan ma yanzu abin da muke ce musu, abin da kuke ba daidai ba, kuma ku watsar a haɗu.
Wallahi sai mun yi sallan Juma'a insha Allah ta'ala ƙarfe 9. Wannan sunnan da aka kashe ta sai mun ɗaga ta in Allah ya yarda. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kai mu da rai da lafiya. Saboda haka malam ya ce, hadisin Imamu Muslim ya rawaito, ana Abi Ja'farin al-Baqir, daga Abi Ja'far ya ce annahu sa'ala Jabir bin Abdullah, ya ce ya tambayi Jabir bin Abdullah, hadisi ne a Muslim, hadisi na 858, ya ce mata kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli al-jumu'a, ya ce yaushe ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yin sallan Juma'a? Yace yaushe ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yin sallan Juma'a? Sai ya ce kala, sai ya ce kana yusalli, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi sallan Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kan yi sallan Juma'a. Summa nadhhabu ila jimalina, ya ce sa'an nan sai mu koma zuwa kan raƙumanmu. Fanurihuha hina tazulu shams, mu ba su abin shan su, ko mu kada su zuwa ga wajen kiwon su, ko mu dawo da su zuwa inda za su sha ruwa, hina tazulu shams, a lokacin ne rana za ta yi zawali. Wannan ya gwada ya kasance yakan yi wannan sallah a lokacin da kafin rana ta yi zawali. Kafin rana ta yi zawali. Wannan kenan. Ina so in gwada shi saboda yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Gashi nan Imamu Muslim ya kawo shi, babu salatil jumu'ati hina tazulu shams, babi da yake magana akan sallan Juma'a a lokacin da rana za ta yi zawali. A lokacin da rana za ta yi zawali. Saboda haka gashi nan a nan Imamu Muslim ya kawo bayanin da ya ce حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم قال أبو بكر حدثنا يحيى بن آدم حدثنا حسن بن عياش عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace mun kasance mukan yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa narji'u, sai mu koma, fanurihu nawadihana, sai mu je mu wato ainihin sa dabbobinmu su huta, mu ba su ruwan da za su sha a lokacin rana ba ta yi zawali ba. Hassan ya ce faƙultu li Ja'far, sai na ce wa Ja'far, fi ayi sa'atin tilka, to wani lokaci ne wannan? Kale ya ce zawalu shamsi, mukan koma ne a lokacin rana ta yi zawali. Kenan ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallan kafin ranar ta yi zawali. Kaji kenan.
Hadisi na biyu ya ce wa haddathana al-Qasim bin Zakariya haddathana Khalid bin Makhlad wa haddathani Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi haddathana Yahya bin Hasan qala jami'an haddathana Sulaiman bin Bilal an Ja'far an abihi annahu sa'ala Jabir bin Abdullah, ya ce an tambayi Jabir bin Abdullah mata kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'a, yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallan juma'a? Kala sai ce kana yusalli, manzo Allah ya kasance kan yi sallan juma'a, summa nadhhabu ila jamalina fanurihuha, sai mu tafi zuwa wajen dabbobin mu mu shayar da su kafin mu sake su su je wato ainihin su je su shakata su ma. Wannan ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi sallan kafin zawali. Hadisi na ƙarshe ya ce hadisi na 860 kenan, ya ce wa haddathana Yahya bin Yahya wa Ishaq bin Ibrahim qala haddathana Waki'un an Ya'la bin Haris al-Muharibi an Iyas bin Salmah bin Akwa an abihi, ya ce qala kunna nujammi'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mun kasance mukan yi sallan juma'a tare da manzo Allah sallallahu alaihi iza zalati shamsu. Wannan hadisi yana magana akai idan rana ta yi zawali, summa narji'u natataba'ul fai, sai mu koma muna bibiyan inuwa. Kaga kenan ashe hadisin ya kawo manzon Allah yakan yi sallah kafin rana ta yi zawali, kuma wato ainihin ya kawo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ɗin bayan rana ta yi zawali. Saboda haka dukkaninsu sun halatta, yadda ya halatta a yi sallan juma'a bayan rana ta yi zawali, haka ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Saboda haka a hadisi Imam Bukhari ya rawaito da yake cewa daga Sahal bin Sa'ad radiyallahu an, ya ce kala ma kunna naqilu, ya ce ba mu kasance muna yin bacci na kaikulula ba, wala nataghadda, kuma ba mu kasance muna cin abincin rana ba, illa ba'da al-jumu'ati, sai bayan sallan juma'a, fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala Shaukani, Imamu Shaukani sai yake faɗa rahimahullah, ya ce wannan hadisin ya ce fihi dalilun, dalili ne liman qala bi jawazi salatil jumu'ati qabla zawal, waɗanda suka ce ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Sallan juma'a kafin rana ta yi zawali, wannan hadisin dalili ne tabbatacce da ya tabbata wannan.